Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka, Sharifawa Tech. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allah yau za mu koya muku yadda za ku gane cewa Pi Network sun ba ku dama ku yi verification, da kuma yadda za ka yi ka yi verification na shi Pi Network cikin sauƙi, da kuma yadda za ka koya cikin sauƙi ba tare da ka sha wahala ba. So kamar yadda kuke gani dai, yanzu za mu je kai tsaye ne domin mu nuna muku ya ake gane cewa wai Pi Network ma sun baka dama ka yi KYC, da kuma yadda za ka gane cewa yadda za ka yi a shi wannan verification ɗin. To yanzu za mu je kai tsaye zuwa Pi Network. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun buɗe, yana processing, zai buɗe. To idan ya gama loading zai buɗe muku, zai kawo muku shafi normal dai wanda kuka sani wanda Pi yake kawowa kamar haka. So idan ya kawo ka nan gurin, a sometimes wataran za ku ga cewa za ka wuwuce wannan abubuwan da yake sassaka maka. So bayan ka wuce, idan sun baka dama ka yi KYC, sometimes a kan interface kamar haka zai nuna maka "you are eligible to" waye da sauransu, duk zai nuna maka, gashi nan a gefe mun saka. So sometimes kuma ba sa nunawa, sai dai in ka tafi ka danna button ɗin nan guda uku na sama, sai ka shiga through Pi Browser. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu shiga. In ka shiga, sai ka danna sign in. Dama already kana da ita wannan Pi Browser a cikin wayarka, wallet ɗin kenan ta Pi Browser. So idan ka shiga, kamar yadda kuke gani, gashi nan mu mun shiga, tana loading, za ta buɗe. Idan ta buɗe, gashi nan tana loading, za ta buɗe. Idan muka jira ta gama buɗewa, so za ta kawo muku buttons ne da yawa kamar yadda kuke gani, gashi nan, su wallet, su waye da sauransu. To daga ƙasa ga wani guri nan an saka KYC Pi. So wannan button ɗin da aka saka KYC Pi shi za ka danna, zai loading. Idan sun baka dama, to in ka zo nan gurin zai kawo ka nan gurin. Gashi nan kun ga yana log in ne, ina jin ya sa log in. So daga nan gurin in ya sa log in ɗin nan, zai ci gaba da loading, zai ci gaba da processing, zai sa fetching data. After ya sa fetching data, wasu za ka ga yana daɗe musu a nan gurin. To amma mu gashi in dai sun baka dama zai wuce da kai, gashi nan. Kuma yawan kunnawa kana mining shi zai baka dama ya wuce da kai. So idan ya wuce da kai, zai kawo ka wannan sabon shafi kamar yadda kuke gani, gashi nan. Ya kawo mu wannan sabon shafi na cewa a welcome, na alamun cewa an ba mu dama mu KYC. So yanzu abin da ya kamata mu yi a nan gurin, kamar yadda kuke gani, gashi nan, a farko suna mana bayanin cewa za mu yi selecting ɗin ƙasar da muke ne. A farko shine button ɗin farko. To yanzu gashi nan za mu je mu yi selecting, mu saka Nigeria misali, kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu yi searching ɗinta, mu nemo ta sai mu saka. So kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu saka. To idan mun saka, na ƙasa kuma za mu yi selecting ɗin ID card type da muke da shi. So kamar yadda kuke gani, zan ɗan yi wani ƙarin bayani a nan gurin. Akwai ID card type da suka bayar, akwai premium NIN slip, akwai driving license, akwai passport, akwai national ID card. To premium NIN slip suna magana ne akan slip, ba wai na takarda ba. NIN slip suna magana ne akan a wannan plastic ID card ɗin na NIN slip da ake cirewa. Saboda idan ka je ka saka musu wannan NIN slip ɗin na takarda, to za ka tsaya a pending, kai ba a karɓi verification ɗinka ba, kai kuma ba a baka ka wuce ba, kana tsakiya, kaga baka san halin da kake ciki ba. To saboda haka kada mutum ya je ya sa voters card ko kuma NIN slip ɗinsa ya ce zai yi verification, to za su tsaye da shi a pending, su ba su yi accepting ba, su kuma ba su yi rejecting ba, balle ka sake yi. To wannan shine. To mu gashi nan mun sa premium NIN slip saboda za mu saka plastic ID card ne na NIN slip, ba kuma na takarda ba. So bayan ka cike wannan button ɗin guda uku a accept da term and condition kenan. So sai ka sako ƙasa ka danna a let's go kamar yadda kuke gani, gashi nan. Idan ka dudduba komai ka cike correctly, sai ka sako ƙasa sai ka danna akan a let's go, zai kai ka wani sabon shafi wanda shafin zai baka dama ka cike details ɗinka ne na information ɗinka da yake jikin wannan ID card ɗin da ka saka, su suna, su date of birth, su surname, middle name da sauransu. Kamar yadda kuke gani, yanzu mun danna akan let's go. To shine inda zai kawo mu nan, za mu sa ID photo. Za mu saka ID photo na me? Na shi wannan ID card ɗin da muka yi selecting, ma'ana ID type ɗin da muka yi selecting kenan. So sai mu danna akan next, inda za mu ci gaba da wucewa, mu ƙara dannawa akan next. Kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu danna akan next har mu wuce wannan gurin. So idan muka wuce wannan gurin, zai kai mu kai tsaye inda za mu saka hoton shi wannan NIN Plastic ID card ɗin. Wannan yana ma magana ne akan ga yadda yanayin yadda za ka sa shi wannan card. Na farko, good, ka saka shi a landscape, ma'ana in za ka ɗauki hoto, ka ɗauki hoton katin a kwance yadda za a gani, sannan kuma ka tabbatar akwai haske, sannan kuma ka tabbatar ana ganin duk wasu information na jikin shi wannan katin. Shine bayanin da suke maka a sama. A ƙasa kuma suna nuna maka kada ka saka shi a tsaye, saboda kuma sannan ka saka shi ya zamana gurin akwai haske, sannan kuma shi ma ya kasance ana ganin duk wani rubutu da yake jikin wannan NIN ɗin. Shine na ɗan takaitaccen bayani da yake a nan gurin. In ka gama karantawa, sai ka sako ƙasa, ga wani a purple button nan, sai ka danna domin ka je ka ko ka ɗauko shi a wayar ka da shi wannan plastic ɗin wanda already ka ɗauki hotonsa, ko kuma ka yi amfani da kyamara ka sake ɗaukar hoton wannan shi katin. So kamar yadda kuke gani, yanzu za mu shiga cikin wayarmu ne kai tsaye, ko mu ɗauko idan muna da shi, ko kuma me mu ɗauki wani sabon hoton na shi wannan katin da za mu saka. To kamar kuke gani, gashi nan za mu yi amfani da kyamara ne, mun kuma kana da shi hoto sai ka yi amfani da shi. To yanzu za mu ɗauka, za mu wuce ne, ba ku gani ba saboda yanayi na tsaro. To idan muka ɗauka, zai kawo mu nan direct inda za mu cike information ɗinmu gaba ɗaya. Su first name ne, last name ne, middle name ne, su address ne, su date of birth ne, su zip code ne da sauransu. To in muka gama cikewa, zai wuce da mu, amma ka tabbatar duk wani information da za ka saka shine a jikin wannan katin naka da ka saka musu. So idan ka gama ka submitting, shine zai loading, ya yi loading, ya yi loading, ya ta loading, inda zai kawo ka nan. A nan kuma shine in za ka ɗauki mai hoton fuskar ka, wanda in ka ɗauki hoton fuskar za su duba su ga hoton da yake jikin ID card ɗinka shine yake jikin wannan hoton da ka ɗauka na kai kaɗai ɗin. Shi ma nan sa ma bayani ne yadda za ka sa hoton ya zamana ka sa shi yayi clear da sauransu. To idan ka danna let go, shine zai kai ka inda za ka ɗauki wannan hoto, kamar ɗan short video ne za ka yi wa kanka, wanda gashi nan kamar yadda kuke gani muna ɗan kwatantawa. Idan ka danna, wata ran za ka ga in baka da ƙarfin service tana ta mai da kai baya. So amma yanzu kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading ne. So after ya gama loading, zai baka dama za ka ɗan yi short video ne wanda su za su yi capturing da kansu. Idan yayi, za ku gani idan mun je za mu yi. So yanzu za mu ɗan jira shi ya gama loading kamar yadda kuke gani. So after mun jira shi ya gama loading, zai ƙara nuna mana ne ga yanayin yadda ake so ka ɗauki hoton ya zamana akwai haske da sauransu dai. Na ƙasa kuma ga yanayin yadda ba a so ka ɗauki hoton, kada ka je ka sa face mask ko dai wani abu da sauransu, ya zamana kai ɗin ne dai kai ne ka yi wannan bidiyo a kyamara ɗin na ɗan wannan time ɗin. So idan ka danna akan continue kamar yadda kuke gani, zai loading kamar haka, zai baka dama ka ɗauki shi wannan hoton. Wannan mun rufe hoton ne saboda tsaro. So a haka za ka tsaya ka riƙe kyamarar front a ɗaukan hoto ne. To gashi nan da gefe za ka ga yana yin green haka. In yayi, za ka ga gurin yayi kore gaba ɗaya. To kun ga yayi kore gaba ɗaya, to shine su za su yi capturing da kansu, za su baka dama ya wuce idan yayi. Za ka matso da fuskar ka kusa kusa. To idan yayi, za su baka dama kawai. To kun ga in yayi green ɗin nan, to shine alamar yayi. To za su baka dama ya wuce kamar yadda kuke gani, gashi nan yana loading, yayi capturing ɗin shi wannan hoton naka, saboda za su yi amfani da wannan hoton ne su duba shi ne a jikin ID card ɗin naka, sai su haɗo su yi capturing gaba ɗaya. So shine abin da yasa ake ɗaukan wannan hoto na kai kaɗai kuma wanda yake bidiyo ne. Yanzu gashi nan suna processing ɗin data da muka saka na ID card da kuma hoto. Ya idan abubuwa ne suka ɗan yi nauyi shine ya tsaya. To za mu danna akan wait ne kamar da kuke gani, za mu jira. Idan mun jira, zai ƙara loading. Idan ya gama loading, zai kai mu direct inda zai nan yana merging ɗin information ɗin da muka saka na jikin ID card ɗinmu ne da kuma wanda muka saka na details ɗin sunanmu da kuma hoton da muka ɗauka, duk zai watso su, zai sako, zai capture ɗin iya hoton da muka saka na cikin ID card, ya haɗa shi da na wato ainihin wanda muka ɗauka shi kaɗai, ya fito da shi, wanda in kun je za ku gani. To idan ya haɗa ɗin, ya yi comparing, ya tabbatar da hakan ne, to sai ka zai baka dama ya ce maka komai normal ne, sai kawai ka ci gaba da wato ainihin processing. Kun ga nan ya watso mana a hoton ne na jikin ID card ɗin, ya yi cropping ɗinsa, ya fito da shi, sannan kuma ya yi comparing da hoton da muka ɗauka a mu kaɗai, wanda yake ƙara tambayar mu cewa ka tabbatar komai is accurate. To in ka tabbatar, ka sa continue, shine zai kawo ka nan congratulation waye waye da sauransu. Zai ƙara loading ne kamar da kuke gani, sai ya nuna maka cewa your KYC is preview, ma'ana ana dubawa ne. So idan ya kawo ka nan gurin, to ya za ka gane cewa wato ainihin KYC ka yayi ko bai ba? So akwai shi ma again a notification da za su watso maka cewa ga shi KYC ka yayi. Wasu za ka ga ya tsaye da su a nan kawai. To wannan mistake ɗin na sa voters card ko na sa NIN wanda yake ba plastic ba shine yake faruwa. To idan yayi, ga abin da za su saka maka daga gefen ka yi passing ɗin KYC ɗin.